Akwai wani abu da yake faruwa a TikTok ɗin nan da ni abin ba na ganewa, ba ya yi min daɗi. To, mutum dai ajizi ne, kuma dukanmu a flesh ne a cikin jikinmu. Anything can happen, anything can occur at any moment. To, ban ga me yasa no reason, abin da reason din da zaka ga ‘yan uwarka ta yi mistake ne da a lokacin da take yi bata san mistake take yi ba, sai bayan ta yi shi ta gama, still bata san ta yi mistake ba, sai da abin ya fito fili, mutane ana magana a kai, sannan take fahimtar she really did a mistake. Da kai kana mace za ka dinga cewa a kira ka a ma DM, kana da mistake ɗin da ‘yan uwarka sai za ka tura mishi. This is bullshit and this is wrong, very very wrong. Duk wata mace da ‘yar uwarta mace ta yi kuskure ne, domin ta san da ta san a lokacin in abin ya fito it's going to be blame on her, wallahi ba za ta yi ba. So kaga mistake ta yi kenan, kuma mistake ɗin da ba zai taɓa samun gyara ba. Maimakon mu learning from that, sai kai ka dinga cewa aini abu ne na bariki, zan tura zuwa gobe, duk wanda na turawa wawa. This is very very un okay, ba kyau, saboda kai kana duniya, lokacin da kake duniya baka mutu ba. Shi yasa ba a yi wa gurgu dariya ko ba a yi wa mai nakasa dariya, saboda kai baka mutu ba, ba ga mai maka halitta ba. Understand? Dan kuma idan baka mutu ba, ba yi gama maka halitta ba, me yasa kai zaka ga dan uwanka yayi mistake dan kana dariya wa mistake din da yayi? How sure are you kai gobe you are not going to do the same mistake kawarka ta yi? This is rashin exposure. Rashin exposure ne. Ƙawarka ta yi mistake da kana mishi dariya da mistake ɗin shi da ya yi, kai baka sani ba ko you are going to do worse, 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 worse than that wanda ƙawarka ya yi. Dan Allah mu dinga duba abu sosai kafin mu yi. To fine, yanzu da kuka turo tsiraran nata, dan Allah akwai bankin da aka biya ku kuɗi ne? Da kuka turo tsiraran yarinyan nan, akwai bankin da aka baku kuɗi ne? Ni ban gani ba, dan duk irin wannan fact din bana cikin shi, bana gani. Kawai dai abin yana min zafi, yanda kuka san in gallaza wa kaina cizo, haka nake jin zafin abin nan. Actually ma a kwance nake, bani da lafiya, amma da na ji duk irin wannan abin yana faruwa sai da na tashi. Mutane, ku dinga gudun tsoron Allah, ku dinga gudun tsoron, ku dinga jin tsoron Allah, ku dinga jin tsoron Allah, ku dinga jin tsoron Allah. Mutane, ba kwa gudun abin da Allah zai iya yi da ku kuma. Ko ku ba ku san shi Allah baya son haka ba? Fine, she did what she did. Ita tsakaninta da Allah ne fa. Sai Allah ya yafe mata, kuma laifin nata ya koma kanku. Me yasa kuke yin haka ne? Me yasa kuka da mugunta duniya ne? Eh, ba ku da tausayi ko fa mata ne. Yarinyar nan tun da nake a TikTok ɗin nan ban taba ji ta ce kala ba, ban taba ganin ta ta yi wani abu ba. Anyway, ni ban san ta ba, ban taba ganin ta ba, ni ba shiga harkar mutane nake ba. Ba na tsani abin da za a yi a yi wa mutum a kaman a daring mutum ko a daring Allah akan mutum. Tsakaninta da Allah ne. Me yasa kai zaka shiga har ka fito da bidiyon ta, kana terere da shi, kana yawo da shi, kana kai ka daura akan menene, akan YouTube, ka yi kaza? Fuck you and YouTube. Me yasa ba ku da kirki ne? Kai namiji ne, in baka wannan ba za ka haihu, kana da uwa, kana da uba, kana da kanne, kana da yayye. Anything can happen on them. Baka jin tsoron Allah, baka jin tsoron abin da zai je ya dawo. Me yasa ba ku da mutunci gaba ɗaya gaba ɗaya ne? Me yasa ne? Kuma ke yar uwarki mace ki dinga cewa wani yau da gobe ne kawai zan gama turawa, har kina faɗa with joy a ranki. Ku mutane ne dan Allah ko dabbobi? Ku mutane ne ko dabba?
Abin da kai ka gani ya kamata ka ɓoye, ka fito kana hauka, kana ka tura, ka yi waye. So dan Allah dan Annabi, yarinyar nan da ka tura, da kuka tuttura daga shekaran jiya, ta mutu? Ta mutu? Ina tambayan ku. She's very okay. Wannan kuma kanku kuka yi wa. Allah baya so a tozarta mutum. Kun ga wannan tozarcin da kuka yi mata, quite sure ta yi rashin gaskiya, saboda abin da ta yi, ita ma kanta da ta san is going to be like this, ba za ta yi ba. Kuma dukanmu mutane ne, we have flesh on us. Anything can happen at any moment. Duk lokacin da Allah ya ɗaura wa mutum jidali ko azal ya hau kan mutum, komai sai iya faruwa. Why? Tsiraicinta ne fa. Ku bacce mana ita da Allahnta, Allah ya yi mata judgment irin nashi. Sai ku dinga ɗaukan judgment a hannunku, sai ka ce Allah ya aike ku ku ɗauka. Ta mutu yarinya? She's very okay. Kuma ku da kuka dinga tutturawa, dan manzan Allah, nawa kuka yi a cikin cinikin tutturawa? Saboda kaman kun sissiyar ne ko? Nawa ne riban ku? Nawa kuka yi? Kuma duk ɗan kutuma bura uban da ya ce zai bani ansa, sai na ci kutumar uban shi. Ni ba na yin faɗa, amma ba na son rashin gaskiya. Duk wanda ya ce zai tare ko zai mun magana, har inda kake sai na to na ci uwarka, saboda ni ba na son rashin gaskiya, ba na faɗa. Duk inda kuma aka ga na yi faɗa, in mutane suna gurin, sai mutane sun dare, sai sun gudu, saboda ni faɗa na ba na mutane ba ne. Haba, me yasa muke yin haka ne? Kuna ya mace, ku dinga posting mace, kuna cewa eh, zan kuma postawa daga gobe na rufe, sai ka ce a dashi. No, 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 no. Rashin class ne wannan, rashin exposure, rashin abin yi. Because in kana da abin yi, ka je ka wahala, ka gaji, ka zo ka wargaje a guri ɗaya, ba za ka yi tunanin wani tsiraici ko wani waye na wani ba. Mutane, ku dinga lura don Allah. Duniyan nan ba mu zo zama ba, ba mu zo zama ba. At any moment we can leave. Shi yasa ba ni da kawa, ba na son kawan ma, ban da aboki, ba na son abokin ma, ba na son kowa ya rabo ni, saboda duniya mugunta yayi yawa. In an ga ka canza kaya yau, jira ake a tozarta ka, a buɗe ma tsuniya a duniya, saboda kowa yana da wani laifin shi da yake yi tsakanin shi da Allah. Wanda ya gane ne zai gane wannan abin da nake yi laifi ne, Allah ka yafe min, na daina. To why, why kuna ta yawo da bidiyonsa kamar kuna sayar da fim? Sai ku yi magana, kai DM dina zan tura muku. To in kuka tura, for God's sake, kuɗi aka baku ko adashi kuka karɓa?